Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ban samu rantsawa ba sai kusan 12 na dare. Bayan ya kashe min jiki da abin da ya saba, sai da muka samu gamsuwa sanin na shiga na gyara jikina ina hawaye da neman gafarar Ubangiji, cike da nadama har bacci ya ɗauke ni. Asubar fari na ji bugun ƙofa, Mama Rafatu ce domin a gidan suka kwana saboda hidimar biki. Sallah na gabatar muka shiga hada-hadar abin kari na baki, sai da muka kammala komai har ruwan wanka da sauransu sannan muka samu zama. Nan muka ci nama abincin saboda gogo ta kashe min zuwa makaranta. Wai sai an gama bikin da za a yi a nan Kaduna sun wuce Lagos, an gama na can zuwa wani satin zan ci gaba da zuwa makaranta. Wayata na ƙasan jaka inda na aje wayar Bashar saboda Anti Maryam ta gargaɗe ni kada in nuna wa kowa sai an gama hidimar biki. Da kanta za ta kira Gwaggo a waya ta faɗa mata ita ce ta saya min waya. Ganin na rage aiki yasa na saci jiki na fiddo jakar kayan da za a yi min gyara. Na haɗa da wayar Bashar da tawa da Anti Maryam ta saya min na bar gidan. Na san ko na shiga gidan Gwaggo ta sallah Ummi na makaranta, bare in nuna mata wayata. Gidan su Shafa na wuce da yake da safe ne sai babu tarin samarin nan da ke zama a ƙofar gidan. Na samu na shige ciki abuna. Tana wanke maka gaisa da sauran mutanen gidan. Na ja hannunta muka nufi ɗakinta. Kallonta na yi a kunyace na ce, Shafa'atu, daman gyaran kaya na kawo wurin matar baba, ko za ki taimaka ki raka nan bata? Tsaki ta ja ta ce, amma dai kin san bana shiri da matar nan ko? Idan za ki je da kanki ki tafi, idan kina iya haƙuri ki bar su, idan yayan Musa ya dawo sai in bashi ya gyara miki a shagon su. Murmushi na ce shikenan na yi haƙurin, akwai sample na skirt da riga. Shi za a yi kwatankwaci da shi a gyara sauran. Wayan Maryam ce ta kawo min kaya, kin ga har da waya. Wayar na fiddo mata na nuna mata. Wani ihu ta yi cike da farin ciki. Ta ce lallai mun faso gari, ƙawata ta yi waya. Wannan dai waya mai tsada ce, daga wane sai wane. Gaskiya na yi miki murna, Allah ya sa a kashe lafiya. Kaina a ƙasa na ce amin, sannan akwai maganar da na zo da ita akan ya Bashar. Murmushi ta yi ta gyara zama domin ta jima da gano yayan nata ya faɗa kogin soyayya. Na ce don Allah Shafa ki bashi haƙuri, ba wai ba na son sa ba ne ko ba zan iya soyayya da shi ba, amma yanda yake matsa min ne yake ta bibiya ta har cikin gida abin na min ciwo, yana yawan min kyaututtuka wanda idan aka sani a gida zan shiga matsala. Na san baki san yanda nake da gwaggo ba, amma kin san halin ta sarai, saboda a gabanta aka haife ku kuka tashi, kaf unguwan nan kowa ya san irin halinta, ba zan so ya shiga matsala saboda ni ba. Wayar shi na fiddo daga jakar kayan nace dan Allah ki bashi wannan idan ya dawo. Juya ledan tai tace menene a ciki? A kunyace nace waya ce ya bani wai in riƙe. Tun jiya na faɗa masa idan aka gani zan samu matsala, dan Allah ki masa bayani a nutse. Ya nutsi ya bani lokaci, ni yarinya ce girman jiki ne kawai, ina buƙatar nutsuwa in yi karatu, kada hankali na ya rabu. Ba wai na zo miki cin fuska ba ne, amma ina faɗan gaskiyata ne daga cikin zuciyata. Murmushin yaƙe ta ce na fahimce ki ƙawata, amma ki sani yayana sabon shiga ne a harkar soyayya. Ban taɓa gani ko jin an ce ga wacce ya furta yana so ba, sai ma 'yan mata da ke bibiyarsa. Sai gashi Allah ya sanya mishi sanki a zuciyarsa ya kasa ɓoyewa. Kada ku ga laifinsa, na san hakan da yake miki yana da nasaba da yanda baba ya matsa masa ya fiddo da matar aure ne, saboda shi ne namiji babba, ya gama karatu kuma yana da aikinsa cikin rufin asiri. Da za ki daure ki bashi dama, wallahi ba za ki yi da na sanin zaɓarsa a matsayin abokin rayuwa ba. Karatu ko da profesa kike son ki zama zai lamunce miki. Ajiyar zuciya na sauke ganin Shafa ta rufe idanunta, son kai na son hana ta fahimtar inda na dosa. Na ce zan koma gida, akwai ayyuka da dama da na baro. Don Allah idan an gyara ki zo min da kayana an jima sai in biya kuɗin. Ban jira amsar ta ba na miƙe zan fita, ta riƙo hannuna ta ce, ƙawata Ramatu, kada ki duba inda ya fito domin na san ba mu da abin aurenki. Idan aka dubi dukiya ko nasaba, na san kin fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Amma ina so ki dubi nagarta, asali, addini da kyawawan mu'amalarsa da jama'a. Murmushi na yi saboda na san da a ce Shafa ta san ko ni wace ce, da ba za ta tsaya yi min wannan jawabin ba. Ban wani sake magana ba, na fice daga gidan cike da tunane-tunane kala-kala akan Bashar. Gida na dawo aka sanya ni aikin gyara sashen amarya da ƙawayenta domin sun fice wai gurin gyaran jiki. Ina kammalawa muka ɗaura girkin rana. Wuraren ƙarfe 2 na rana sai ga Ummi ta shigo tana ta nema na. Janta na yi har ɗaki na muka zauna a bakin gado. Na fiddo wayar na nuna mata. Rawa ta shiga takawa tana tambayar wanda ya bani. Labari na bata ta taya ni murna. Nan take sanar da ni ai siya aji sun iso.
Ta shigo ɗaukar musu abinci ne, ganin abinci da yawa yasa na ce zan taya ta kwasa mu je. Muna fita take faɗa min, kera mu akwai cocktail party yau da daddare a gidan gonan su Goggo wanda zallar amarya da ƙawayenta ne, sai angwaye da suka iso yau suna masauki. Waro idanu na ce party kuma? Ni kan ban taɓa zuwa ba tunda Allah ya halicce ni. Sannan ma wa zai bari tunda an ce na angwaye da 'yan mata ne. Dariya take min tace matsala ta da ke ƙauyenci wallahi. Dole za mu je tunda 'yan matan amarya su uku ne, kuma ana buƙatar 'yan mata yanda abin zai ƙayatar. An ce angon kusan su 10 suka iso da abokanansa, kin san direban jirgin sama ne. Ni dai na san ma Goggo ba za ta aminta in je ba. Tsaki ta ce goggon me? Dalla can ki shirya, kin ga ma za ki samu isasshen lokaci ku yi hira da ya aji kafin a tashi. Daidai nan muka iso gidan, aikan falon makil yake da mutane, sa'an ta Aisha ne da Anti Sadiya, sai sa'an ta Hassana abokiyar zaman Anti Sadiya da kuma su Jidda. A guje suka taso aka rungume ni, suka kare min kallo wai na ƙara kyau da jiki. Ya aji kamar wani tsohon maye, yana naɗe a saman kujera yana kallo na ƙasa-ƙasa kamar zai cinye ni. Gogo ta Sallah ta ce, sannu ke dai yar nan da hidima, na ji labarin yadda aka mai da ke tamkar yar aiki. Har makaranta ma baki je kwana 2 ba saboda wahala ko? To Allah ya biya ki. Murmushi na yi na gaishe da kowa a wurin suna ta tsokana ta. Ban zauna ba nace zan koma saboda kada a neme ni. Ummi ta ce sai mun haɗe anjima kenan ko? Ina kallon ya aji har na fita bai mun magana ba kuma bai biyo ni ba. Ina isa bakin gate na ga silinda, mamaki da haushin su ne ya kama ni. Nace lafiya kuka zo? Maryam ta ce lafiyar kenan, dama ana wani biki ne a gidan naku shine babu gayyata, ai gashi mun zo yanzu. Raina a ɓace nace musu menene ya kawo ku? Linda ta ce haka ake tarban baki, ko ruwa ba za a shigar da mu a ba mu ba? Motoci biyu ne suka kunno kai alamar shiga za su yi. Naga an sauke gilashi. Anti Maryam ce da ƙawayenta ta ce ya na gan ku a nan? Linda wacce ta gane ta tace anti wai mun zo wurin ta ne shine ta hana mu shiga. Bata fuska ta tace Ramatu ban san ki da wannan halin ba, dan Allah ki yi haƙuri ki shigar da su mana. Babu yanda na iya, kawai na yi gaba suka biyo ni suna santin gidan. Kallo suke bin gidan da shi kamar tsofaffin mayu. Haka muka karasa har ɗakina, sannan na fita na samo musu abinci, ruwa da lemo na kawo musu. Linda ta yi kwafa ta ce na gano yarinyar rai yar bakin ciki ce. Ko mu ne ba kya so mu ci arzikin gidan naku? Maryam ta ce ni kam dai biki ake yi ne ko me? Eh, auren Anti Maryam ake yi, shi yasa ma ban zo makaranta kwana 2 ba saboda mutane sun yi yawa, sai mun dai zan zo. Linda ta waro idanu ta ce ai gwari ki zo gobe akwai test na malamin biology. Kin dai san halinsa wallahi, idan ka rasa gwajinsa za ka faɗi jarrabawa, kuma kin ga tatta muke a yanzu. Dan shiru na yi ina nazarin ta inda zan fara samun hanya in fita gobe, wanda aikin goben zai fi na kullum yawa. Da asuba za a saka lalle, da la'asar a yi Mother's Day, domin jibi za su koma ɗaura aure, Juma'a a yi dina Asabar. Linda dai surutai kawai suke yi suna ta cika ciki da abinci har suka gama na raka su bakin gate suka tafi da alƙawarin zan yi ƙoƙarin in je makaranta gobe. Gidan ya cika ya batse da 'yan uwa na nan cikin gari, 'yan unguwa da ma wanda ba a gayyato ba, kuma ba a san da su ba. Haka mutane suka tasa ni gaba, idan na yi nan sai na dawo na yi can, domin dai tabbatar da kowa ya wadata da abinci zuwa abin sha. Mutane ba su rage ba sai bayan magariba aka samu sauƙi. Ummi ta shigo ta ja hannuna har waje, ina tambayar ta lafiya bata amsa ni ba. Ba mu zame ko ina ba sai gidansa ɗakin baccin su. Ganin su ne duk sun ci uban kwalliya cikin ƙananan kaya. Waro idanu ne nace lafiya dai? Tsaki Ummi ta ja ta ce na rantse da Allah Ramatun nan akwai ki da gidadanci. Ba na faɗa miki za mu je cocktail party ba, shirin kenan ake yi ai, yanzu za mu shirya motar ya aji za mu bi. Ko da zai dawo zai fara wucewa da su Anti Safiya saboda wajen gari ne akwai nisa. Idan ya dawo kin ga sai ya tarar mun shirya kawai tafiya zami. Ni dai hankali na san bai kwanta da wannan fitar ba, da alama kamar su din ma satar hanya za su yi. Na ce gashi ban da ƙananan kaya. Wani blue jeans ta waro min da farar shirt, ta ce canja na san za su yi miki, na Anti Binta ne aro ta baki. Babu wanda ya sake bi ta kaina, suna ta shirin su irin ko a jikinsu ɗin nan, da alama sun saba zuwa fati. Ina nan tsaye na kasa yin komai har Binta, Jidda da Safiya suka fice daga ɗakin, kowace a matse babu ko mayafi sai gyalen da suka naɗe kansu da shi. Tsaf Ummi ta gama nata shirin cikin baƙin wando da farar riga, ta tsaya sokoko tana min kallon mamaki. A cikin zafin rai ta ce, kin ga baiwar Allah, idan ba za ki je ba babu dole, ba ni kayana kawai ki wuce. Kwace kayan ta yi daga hannuna tana tsaki. A hankali na taka zan bar ɗakin, ta riƙo hijabi na ta ce, wallahi fa sai kin je shi, dole sai kin tafi tunda na yi wa ya aji alƙawarin ƙafata ƙafar ki za mu tafi. Ganin na yi shiru ta shiga magiya da min daɗin baki har na amince na sauya kayan.
Sosai suka matse jikina, ko kwakwaran nishi bana iyawa. Ta ce, ko kefa, dan Allah zo in gyara miki fuska. Na ce, kin ga Ummi, ba zan iya fita da kayan nan ba gaskiya, tsiraici na a bayyane, gashi kaf inda za mu je babu muharrami na. Sannan ina da test gobe a makaranta, yaushe za mu dawo har in yi karatu? Cikin alamun lallashi take magana da cewar, kin ga duka irin shigar nan kowa zai yi har da amarya. Sannan da mun fita mota za mu shiga, ba za a tsaya a ko ina ba sai bakin falon da za a gabatar da falon. Wurin babu wadataccen haske, kawai sai ki nemi wuri ki zauna abinki har a tashi, kin ga babu mai gane ki ko kuma yanayin shigar taki. Haka nan dai Ummi ta yi ta min daɗin baki har ya aji ya dawo. Ta ƙofar baya muka fice, babu wanda ya sani sai cikin mota. Ina ji na tamkar tsirara nake. A takure na shiga gaban motar, Ummi na baya. Ya aji kasa ɗauke idon sai daga kaina, yana tuƙi yana kallo na. Tafiyar kusan minti 20 ne ya kai mu gidan gonar, daga gate zuwa ainihin cikin inda gine-gine yake shi ma wani tafiya ne mai zaman kansa. Wurin shiru yake, babu wadataccen haske. Sai sanyin lambu da shuke-shuke masu ƙayatarwa, kana jin kukan tsuntsaye da ƙananan dabbobi. Har ƙofar shiga ya ajiye motar muka fito, ina ta kame-kame saboda yadda kayan suka matse jikina. Lura da hakan ya sa Ummi ta riƙo hannuna muka haura matakalar da zai sada mu da ƙofar gilashin falon da za a yi taron. Babu wadataccen haske a falon sai manyan kujeru aƙalla saiti uku saboda girman falon. An malale ƙasa da shimfiɗar lallausan kafet, kiɗa mai sanyi ne yake tashi. Wani gefe muka nufa inda wurin kayan ciye-ciye yake. Dogon tebur ne aka ɗaura ruwan gora da lemuka masu yawa, sai gasasshen rago babba an bankare shi. Sai kaji da tsire da sauran kayan maƙulashe. Kujeru Ummi ta janyo daga wani lungu nesa da inda kayan abincin suke. Ta ce, zauna nan zaki fi sakewa, bari in turo miki ya aji. A takure nake zaune har na ji an rufe min idanu da hannuna. Kamshinsa ne ya tabbatar min da shi ne. Ya aji, ai na gano ka. Kwantar da kai yayi a bayana cikin shauƙin so. Limshe idanuna na yi a hankali na farta, baka tsoron wani ya gamma a haka? Zagayowa yayi, ya janyo kujera ya aje gabana muna fuskantar juna. Yace idan wani ya gani ba damuwa ba ne saboda ke matata ce insha Allah. Murmushi na yi, nace shine da na shigo lokacin da kuka iso baka yi min magana ba ko? Dariya yayi ya ce farin cikin ganin ki ne ya hana ni magana. Ina wayarki? Na barta a gida saboda babu shiri muka fito. Jin hayaniyar mutane yasa ya duba hanyar shigowa. Murmushi mai laushi ya saki. Jin DJ ya sauya kiɗan alamar amarya da ango da tawagarsa sun iso. Wayarsa ya fiddo ya kunna wurin ɗaukar hoto, ya dube ni ya ce ina zuwa. Ina kallo daga wurin hotuna kala-kala masu manyan wayoyi ke ɗaukar amarya da ta sha kyau cikin jeans trouser fari da jan riga. Haka ango shi ma. Sauran abokansu baƙin wando ne da farar riga, za ka rantse babu 'yar musulma a wurin. Rawa ake takawa cikin gwanewa da rashin tarbiyya, ana rungumar juna tsakanin maza da 'yan mata. Wasu wuri suka nema suka zauna, wasu kuma suka nufo teburan ciye-ciye. Ina hango su Jidda na kwasar rawa da amarya da ango, har ya aji yana takawa yana musu hotuna. Cike da mamakin su na rabka tagumi ina kallon ikon Allah. Saboda Allah irin wannan rashin tarbiyya haka, ai dole yawan zinace-zinace su yi ta aukuwa a tsakanin al'umma, ga kuma rashin albarkar aure da sauransu. Ummi ta dawo wurina tace sannu da zama, wallahi na gaji da rawa, ta so mu ci wani abu, na san ya aji ba yanzu zai dawo ba, in dai fagen rawa ne ba shi da na biyu. Hannuna ta riko muka nufi tebur inda wasu daga cikin abokanan ango da 'yan mata ke zaune kamar za su koma jikin juna ana ta cin tsire da lemu. Disposable plate Ummi ta ɗauko guda biyu ta bani ɗaya a kunna ta raɗa min serve yourself. Tsiren na ɗiba yanda zan iya ci, sai samosa da kuma lemu. Naga ta yanki gasasshen rago, naman kaza da suya, sai goran kwak da ruwa. Muka koma inda nake zaune a farko. Kallon ta na yi nace, wai ni dama haka ake fati? Murmushi ta yi tace ai ba a fara komai ba. Kin ga akwai games da competition da za a yi, kuma dole ne dukkan wanda aka canka sai yayi, idan ba haka ba taron kuɗi za a ci shi. Waro ido ne nace kamar wani iri kenan? Akwai gasar rawa, waƙa, cin nama, shan coke da dai sauransu. Miƙewa na yi zumbar nace gaskiya gida zani, ba zan zubar da mutunci na a banza ba. Hannuna ta riko tana dariya kamar za ta yi kuka ta ce, mutuniyar kawai, aka ce da ke har da ke a ciki, ga 'yan matan amarya nan masu kyau tsari da jin kansu, wa zai kwaso ki? Idan ma tafiya zaki, wa zai mai da ke a yanzu? Ajiyar zuciya na sauke na koma na zauna. Kwantar min da hankali ta yi muna ciye-ciyen mu a hankali har wuri ya ɗauki shiru alamar za a fara kowa ya zauna. Ɗaya daga cikin abokan ango ya amshi abin magana ya ce, yanzu za mu fara gasar rawa. Dama Bature ya ce ladies first, saboda haka da mata za mu fara. Wacce take son farawa ta fito ta zaɓi gwaninta wanda za su yi rawan da shi, duk wanda ya fi iyawa shine ya ci kuma za mu ba shi dama ya nemi dukkan abin da yake so a wurin abokin hamayyarsa.
Tafawa aka yi, wata cikin ƙawayen Anti Maryam ta tashi ta amshi abin magana cikin harshen Turanci kamar yadda shi ma yayi magana, ta fara da faɗin: "Faiza Mu'az daga birnin tarayya, ina farin cikin kasancewa ta farko da za ta fara wannan gasar domin ni gwanin rawa ce. Ko ina an sani babu wanda yake iya kasa ni a rawa, saboda haka ba zaɓe zan yi ba, duk wanda yake ji da kansa yana ganin shi ɗan gwani ne kuma cikakke ya taso mu gwabza." Tafi aka saka sosai, wuri yayi tsit, babu wanda ya tashi. MC sai zuzuta ta yake yi, ganin lokaci na tafiya ya ce, idan har babu wanda zai iya gwabzawa da ita, dole duk mazan wurin nan za ta ɗaura muku haraji kuma sai kun yi yanda take so. Ni zan kara da ita, muryar ya aji muka ji. Tashi yayi ya shiga filin, Anti Maryam na ta yin murmushi. Su Binta ma daɗi suka ji, domin Fa'izan nan salanta ya wuce wuri. Ni kam wani kishi ne ya rufe min idanu, na ji haushinsa kamar in hana shi. Hannunta ya riƙo ya ce, ba zan kira kaina da gwani ba, amma na tabbatar ke kanki ba za ki taɓa mantawa da ni ba a rayuwarki. Fuskarsa ta shafo ta ce, idan haka ne ya kamata mu gwabza. Kiɗa aka sakar musu, nan kowa ya rinka nuna nasa salon. Ganin wurin ya kaure da hayaniya ne duk an taso an taru a kansu ya sa Ummi ta janyo ni domin mu je mu ga abin da ke faruwa. Ganin abin da ke wakana tsakanin ya aji da Fa'iza ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba. Wani irin shaiɗanar rawa suke yi. Suna manna a jikin juna, kuɗi aka shiga zuba musu ana ihu, ba san lokacin da idanuna suka rufe ba, na silale na bar falon, kawai tsintar kaina na ina tafiya ban san inda zan nufa ba. Tafiya mai tsayi ne ya fitar da ni daga gidan gonan, na nufa hanyar da na san mun nufo, ina yi ina tafiya a ƙasa ina kuka. Ban damu da duhu da shirin da hanyar yayi ba, burina kawai in ganna a gida. Ci gaba da tafiya na yi kusan tsayin mintuna 30, jin sanyi yayi yawa ne yasa na warware mayafin da Ummi ta ɗaura min a kaina, na rufe jikina. Duk da ba shi da girma sosai amma na samu sauƙin wani abun. Daga nesa na ji an dallo min fitila a fuska. Hannayena na saka na kare fuskata na tsaya cak. Nufo inda nake suka yi. Maza biyu ne sanye da kakin sojoji, daga ganin su majiya ƙarfi ne sosai. Tsoro ne ya hana ni ƙare musu kallo. Wani daga cikinsu ya ce, daga ina haka da daren nan? A sanye na farta, wurin bikin gidanmu. Kallon juna suka yi, wani irin biki ne haka da tsakar dare? Babu abin da na ɓoye musu yanda aka yi na zo, amma ban faɗi dalilin da ya sa na baro wurin ba. Nan take suka gano daga gidan da nake, dama sun san da bikin. Wani cikinsu ya ce, kin san ƙarfe nawa yanzu kuwa? Ina sauran 'yan uwanki? Girgiza kaina na ce suna can, ni saboda ina test gobe ne shi yasa na fito, gashi ban samu abin hawa ba. Kallo na suka yi suka ce, ƙarfe 1 na dare fa, yanzu wani mai abin hawa zaki samu? Idan ba za a neme ki ba, ki shigo mota ki kwanta, da ƙarfe 4 na asuba za mu gama duty sai mu aje ki a gida. Ganin jami'an tsaro ne ban kawo komai a zuciyata ba, na bi bayan su har wurin mota, aka buɗe min gidan baya na zauna. Tunanin abubuwan da suka faru wurin fatin nan ne ya fara dawo min sabo fil. Rintsa idanuna na yi kamar ina bacci, sai addu'o'i nake karantowa a cikin zuciyata. Kamar an ce in jingina kaina a jikin ƙofar motar nan, na ji muryarsu suna faɗin ƙarya take yi, daga ganin irin ƙananan karuwan nan ne, kawai oga mu kwashi rabonmu, idan ta ƙi ba da haɗin kai mu yi mata barazanar kashe ta. Ai ban san lokacin da fitsari ya fara zuba daga jikina ba, na dafe ƙirjina saboda ya mun nauyi, ƙafafuna sun riƙe na kasa ɗaga su in nema wa kaina mafita. Wani irin ƙwarin gwiwa na ji ya zo min, na buɗe murfin motar a hankali na cire takalma na, a hannu na riƙe su na shiga rarrafe kamar jaririya. Sai na tabbatar na yi nisa da motar sannan na miƙe tsaye na arce a guje iyakar ƙarfina. Nishi nake saukewa, ina bugewa ina ci gaba da gudu. Tunda na fara gudun nan ban tsaya a ko ina ba sai a cikin gari. Lokacin har an fara kiran sallar fari. Ƙofar wani shago na zauna ina sauke numfashi tare da tari mai ciwo saboda bushewar da maƙogwaro na yayi. Sai da na huta sosai sannan na tashi na ci gaba da tafiya ina tunanin halin da na tsinci kaina a daren nan. Dama shi rayuwa haka yake, idan har ka ce saɓon Allah ka saka a gaba, wallahi ba za ka taɓa ganin daidai ba. Yanzu dai gashi na sato hanya na tafi wurin fati, ɓacin rai ya sa na kamo hanya har na iso cikin gari babu wanda ya biyo ni. Kenan dama ba su damu da ni ba, kowa kansa ya sani. Kwatin na kwana ne dama shine ba su faɗa min ba. Gobe ma in ƙara shigewa yaran masu kuɗi, ni da ba 'yar kowa ba. Son zuciya ya saka na shagala na manta da asalina da inda na fito. Yanzu da sojojin nan sun min fyaɗe ko sun kashe ni, wani hukunci zan tarar a wurin Ubangiji? Hawaye ne masu zafi na goge ina sauke ajiyar zuciya. A hankali na farta, Allah na tuba ka yafe min. Lokaci yayi da zan janye jikina daga su Ummi da ya aji in fuskanci gaskiya. Idan har soyayya ce in taushi zuciyata in aminta da Bashar zai fi min rufin asiri. Na san ya aji ya fi ƙarfina. Ya bani uzurinsa cewar ba yanzu zai aure ni ba, duk da Nema idan Allah ya cika min burina, ina son sai nan da shekaru 3 ko da an yi auren, idan har na samu gurbin karatun kiwon lafiya, ko da ban kammala ba sai na ci gaba a gidan mijina. Allah sarki innata, ko cikin wani hali suke a yanzu? Isuhu bawan Allah, shi da matarsa Maimuna, ko ta haihu yanzu ko suna zaune lafiya kuwa oho. Gaskiya dole in tafi ganin gida idan mun gama jarrabawar canjin aji, tunda hutu mai tsayi ake samu a lokacin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade